Wabarakatuh. Na godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan lokaci na wato 2 ga watan Muharram, hijira ta 1444 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya daidai da 31 ga watan 7 na shekara ta 2022. Dawon mu da karatu bayan wato sallah babba da gudanar da aikin hajji. Muna roƙon Allah ya karɓi babin da muka yi, Allah ya maimaita mana, ya sa mana albarka, Allah ya ba mu mafita a cikin wannan halin da muke ciki a wannan kasa. Allah ya kama da taimakon na'am.
نعم. وعن أم سلمة رضي الله عنها.
To an karɓo hadisi daga Sayyidatina Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
أن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ita Ummu Salama, me sunanta na gaskiya cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi? Ana cewa akwai Ummu Salama da Ummu Habiba. To wace ce Ummu Salama? Me sunanta? Ummu Salama. Ana yawan faɗa ko Ummu Salama, ga Ummu Salama, ga kaza. Me sunanta na gaskiya? A cikin jerin sunayen matan Annabi akwai Ummu Salama? Alili saba a qalibu la zaini halatin zahaji duha ramzan sahihan muhazzaba. Akwai Ummu Salama? To wace ce? Rumaisa. Ai ba mata Annabi mai suna Rumaisa. Sahabiya ce. Kuma ita ce ta nawa a matayen Annabi sallama Ummu Salama? Halili saba ai Saudatu kenan. Wannan sunan ba Salama ta wani ko Ummu Salama ake ce mata. Ko Ummu Salama ake ce mata. Saboda haka yaya abin yake? Saboda haka me sunan ita sai da Ummu Salama? Sunan sai da Ummu Salama ne Hindu. Ita ce sai da tuna Hindu a cikin matayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ita ce ta nawa a cikin matan Annabi? In ka ƙirga Halili saba a kali kula, ita ce ta huɗu a cikin matayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana mata alkunya da suna Ummu Salama. Allah ba mu albarkarta.
Amin.
Ummu Salama take cewa annan Nabi sallama, Annabi sallama lamma tazawwaja, sanda manzon Allah ya aure ta.
نعم. أقام عندها ثلاثا.
Sai Annabi sallama ya zauna a gurin Ummu Salama tsawon kwana 3. Sai ya zauna a wajen Ummu Salama kwana 3 a matsayin ta na bazawara. Wato wannan babi ne da yake magana akan rabon kwana tsakanin mata. Yasa wannan wani karama ce kawai Allah yake nuna mana. Eh, wani tsari ne daga tsarin Allah subhanahu wata'ala kawai ke tafikar da rayuwar cikin yadda yake so. Yace yayi rabon kwana da ita amma tsawon kwana 3 ya bata a matsayin ta da take bazawara. Wa qala, sai Annabi ya ce da ita:
إنه ليس بك على أهلك هوان.
Ummu Salama, karki damu, babu wani kaskanci a wajen mijinki dan ya kwana 3 a wajen ki ya ƙyale ki a matsayin ki na matarsa. Ya koma kuma yana kewaye ɗakin matansa. Karki damu, ba kaskanci aka yi miki ba.
نعم. إن شئت سبعت لك.
Amma in kin so, Ummu Salama, zan kwana 7 a wajen ki.
نعم. وإن سبعت لك سبعت لنسائي.
Amma in na kwan 7 a ɗakin ki, to duka sai na koma ɗakin mata ta kowace ne mata kwana 7. Amma in kin so yanzu kwana 3 naki ne. Shi kenan, yanzu in na koma zan koma kwana na ɗaiɗai da nake yi, kowace in yi mata. Amma in na kwan 7, to ba zan sai kowace na rama mata bakwai. To da haka ya za a yi?
نعم.
Shine in shi sabbatu laki, in kin so zan miki ke ma kwana 7, wa sabbatu li nisa'i, sai in koma kowace mata ta mata kwana 7. Kaga ba bambanci tsakanin ke da su.
نعم. وعن رواه
Muslim. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi.
وعن
Wannan hadisin kamar ya saba da hadisin da ya zo a baya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce min sunnati, ko wanda Sayyidina Anas ya ce min sunnati za ta zawwaja rajulu bikira ala sayyibi aqama inda hasaba. Annabi sallama ya in dai mutum ya auri budurwa yana da bazawara a gidansa, ma'ana matarsa ta aure, domin dama in dai matar ka ce ka aure ta, ka zama bazawara. To in dai kana tare da wata matar, kai wata matar budurwa, to wanda ka aura za ka yi kwana 7 a gurinta, sun baka sama, sai kuma ka dawo da ban kwana tsakanin su. Wai za ta zo wajen sayi ba, amma in bazawara ka aura, a kama inda hasalata, sai kwana 3 a gurinta, sun maka sama, sannan ka ci gaba da rabon kwana. Amma a nan mazala da ya kwana 3 sai ya ba ta zaɓi. Kar ki zaci cewa kaskanci ne, a'a, in kin so zan yi 7 in cika huɗu, amma ko ce sai na koma ne mata 7. Na ga ba bambanci ke da su.
وعن عائشة رضي الله عنها.
Haka an karbo hadisi daga sayyidatina Aisha, Allah ya kare ta gare ta.
أن سودة بنت زمعة وهبت يومها لعائشة.
Ya halatta mace ta ce ta bar wa ‘'yar uwarta kwananta daga wajen mijinta. In kana da mata fiye da ɗaya, ya halatta ɗaya ta ce ta bar wa wancan kwananta, ko ku ta siyar wa ma da wancan kwananta, ko ku ga turmin atamfa wancan ki ban mun wane tsawon kwana guda ko tsawon sati, duk ya halatta. Na na Saudatu ita ce ta biyu bayan Khadija, kafin Annabi ya auri Aisha sai da aure sai ya Saudatu. To ita ma dattijuwa ce. Manzo Allah ta sallama ya wafati, a wato ya aure ta bayan wafatin sai da tana Khadija, Allah ya kare ta a gare ta. Sai da ta Saudatu bintu Zam'ata take cewa wa abat yawma hadi Aisha, ta bawa Nana Aisha kwananta, ta bawa Nana Aisha kwananta.
وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقسم لعائشة يومها
Sallama yana ba wa Nana Aisha kwana biyu, kwanan Aisha da kwanan Nana Saudatu. Ya halatta in ba ta tsufa daga ta girma ko ba, domin ita Nana Saudatu bintu Zam'ata abin da ya faru, manzo Allah sallama ya rabu da ita bayan ya sake ta, sai ta zo har a bakin inda manzo Allah zai wuce, take cewa ina haɗa ka da girman ubangijin da ya aiko ka da gaskiya, so nake kai mun alfarma in zauna a cikin matayenka, kai aure da ni, ka bar ni a cikin gidanka a matsayin matarka, ina ƙarƙashin ka. Ko da so da tsufa ta tsufa babu alamun sha'awa a tare da ita, sai ce amma zan bar wa Nana Aisha kwanana. To da haka manzo Allah sai ya raja'a da ita, ya dawo da ita, amma kwananta ta bar wa Nana Aisha. Ashe mace idan ta tsufa ba sakin ta ake ba, sai a auro mata wata wadda za ta taimaka mata, sai ku ci gaba da rayuwa da ita, ita tana nan a matsayin matarka. Abinda aka yi wa wannan ba lallai a iya yi mata ba, saboda me? Yanayin tsufa. Idan mutum ya auri mace take kusan sa'a da shi ko ta girme shi, to za ta riga shi tsufa saboda yanayin jikinsu da halitta ta haihuwa da sauransu. To da nan da nan sai ta tsufa. Yasa za ku aure kai da matar kan aka wasa sai ka riga ta, sai ta riga ka tsufa, musamman ka auri sa'a ka a shekaru, to sai ta zo ta riga ka tsufa. Nan da nan sai ka shiga a ganka ne ko ta kan wa baba ka shekaru wata abin nan ka ce a gidanka don kuwa wai matar ka ce. To ba haka ake ba, ka nemi wanda kake kasa wanda za ka jima baka daina ganin kyanta ba. To idan ka daina ganin kyanta, ka daina sha'awarta, ka daina jin kana sha'awarta, to sai ka yi ƙoƙari sai ka kawo mata wata dan soyayyarka da aure tsakanin ka ne ta dore, domin rabuwa da ita tozar da 'ya'yanta ne. To idan wata ta wayewa ba, ka shekara 20, 30 da mace, ko ka za ka rabu da ita? A bai kamata ka rabu da ita ba. Ta zauna a gidanka, amma dai tana nan a matsayin matarka, amma ta yi ba ka rabon kwana da ita sai da ka ga dama ka je ɗakinta, ka ci gaba da mu'amala da ita a matsayin matarka da girmamawa da mutuntawa, uwar 'ya'yanta ce. Amma kuma wannan da ka kawo da kautata ɗabi'a ta sha'awa ta a rayuwa ta auratayya, to kana da ita wannan matar taka ba tare da ka wulakantar da ita wancan ba. Sai da suna a Saudatu ta nemi haka ga manzo Allah, kuma manzon Allah ya sa hale mata. Dama dai ai shi ake yi wa ko ta yafi, ya ta yafi kwanan, to shi ko ya karɓa, shikenan sai a zauna. Kai ko kai ne ma ka iya cewa wance yau fa gaskiya ga 10,000, to zan je kwana a gidan da nake, zan je can gidan wance ko ɗakin wance. Ta babu komai wallahi, Allah kiyaye, ba ni goma ta albarka, sai ka dawo kenan, ya halatta.
متفق عليه.
Buhari da Muslim ya rawaito wannan hadisi. Alhamdulillah, kai ga matan sa.
وعن عروة رضي الله
An karɓo daga sai na Urwat, Allah ya kare ta gare shi, yace:
قالت عائشة رضي الله
Sai Aisha, Allah ya kare ta gare ta, ta ce: Ta faɗa wa ɗan ƴar uwarta, ta faɗa wa ɗan sai da tuna Asma'u Urwatu, ɗan ƴar uwarta ne, kaga ita ta zamo an mata sa.
يا ابن أختي. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يفضل بعضنا على بعض في القسم.
Min muksihi indana. Ta ce Annabi sallama baya nuna bambanci tsakaninmu, in ji ta, take gaya wa ɗan ƴar uwarta, ka sani Annabi baya bambanci a cikin mata a wajen zaman da yake a ɗakin kowace, yadda zai zo ya saki fuska a nan ya ɗauki mintuna ya hira da ita, haka zai je wajen wanne, Annabi baya bambanta wannan.
Ya zama an mai da wata bora a cikin gida, wata bora ce, wata kuma mowa. Annabi baya haka.
نعم. وكان قل يوم إلا وهو يطوف علينا جميعا.
Ta ce zai wahala akwai ranar da annabi ba zai zo ya kewaye mu gaba ɗaya ba. Kullum sai annabi ya shiga ɗakin wannan ya hira da ita, sannan ya je ɗakin wannan ya hira da ita, sannan ya je ɗakin wannan ya dukkanin su matan nan nasa guda tara.
فيدنو من كل امرأة من غير مسيس.
Kuma ya je ya haɗa jiki da kowace mace, ma'ana ya kusaci da ita jiki da jikinsa ba tare da ya yi aure da ita ba. Ba tare da ya yi aure da ita ba. So da ba halal ba daidai mutum ya sadu da matar da mace wadda ba kwananta ba a ranarta, amma ya halatta ya shiga ɗakinta, ya halatta ya ji wani abu tare da ita, ko su je unguwa da shi ko wani abu, duk da ba ranar kwananta ba ne. Me abin da bai halatta ba ya sadu da ita in dai ba kwananta ba ne, in dai ba kwananta ba ne ba. Amma fa shi a haƙƙin manzon Allah ba wannan rabon kwana, babu shi a haƙƙin manzon Allah. Inda ya so nan zai kwana, inda yake so a nan zai zauna. Adalcinsa ne yake raba. Yasa a wajen rabon ma baya nuna bambanci, a wajen zamantakewar baya nuna bambanci, shi yasa sai a zauna lafiya.
نعم. حتى يبلغ التي هو يومها.
Annabi har sai ya je gurin wadda ranar ne ɗakin ta yake, ita ce a ƙarshe. Kan zai faru da farko ya shiga nan a gaisa, ya hira da ita, ya ji matsalolinta, ya fita ya je wajen wancan a gaisa, ya hira da ita, ya je wajen, har sai wadda za a zo na ƙarshe ita ce kwananta, sai annabi ya tike a ɗakin ta.
فيبيت عندها.
Kenan sai wanda Allah ya kwana a nan ɗakin. Wanda sabon ya tashi haka zai ƙara kewayowa, sai ya kewaya sau haɗe ya kwana, ya ga kwanan su.
نعم. رواه أحمد.
Kaji yadda ake yi mata, ba wai sai ka za ka zo ka zauna ko ki da same da kai da safe ba. Tashi ka zagaya ka gaishe ta, kai ka ajiye su, ka duba ta, ka duba lafiyar ta, ka duba ɗabi'un har da ta kwana, sannan ka zauna. Amma da kai ka tashi da safe, jira kake sai ta dafa maka ruwan wanka, sai ta dafa yaran ka ruwan wanka, sai ta yi musu abinci, sai ka dafa musu, sai ta dafa musu kaza, sai ta yi karin kumallo, sai kana kwance sai ka je wani gunki sai ya ganye ta gama ta zo ta yi maka ga baiwa a ba na gawa. Ai da ka tashi da safe, to kafin ta tashi ma dora musu ruwa kafin ka dawo masallaci, ko dora musu ruwan wanka kafin ka dawo masallaci. Kana dawowa shi ke na tashi ta yi wanka, yara sun yi wanka, an dora abinci a nan, an yi kaza, an yi kaza, shi kenan. Da wani mutum ya zo ya hakin ce ai yara su makara a makaranta, wai ba ta tashi ta yi ba. To kai kana me?
رواه أحمد.
Imam Ahmad ya fitar da wannan.
وأبو داود.
Da Imam Abu Dawuda.
واللفظ له.
A lafazin nan na Abu Dawuda ne.
صححه الحاكم.
Abu Abdullahi al-Hakim ya ce hadisin nan ingantacce ne.
ولمسلم عن عائشة رضي الله عنها
Ruwayar Imam Muslim daga Nana Aisha, Allah ya kare ta gare ta, Nana Aisha ta ce
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى العصر
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance a kullum in yana gari yana zaune a gida, da zarar yayi sallar la'asar
دار على نسائه.
Da ya kiwo ɗakin matarsa, ko ce ya gaishe ta, ya aka wuni.
ثم يدنو منهن.
Sannan kuma ya kusaci zuwa gare su ba tare da ya yi aure da su ba.
الحديث.
To karanta hadisin har zuwa ƙarshe. Wannan yana da mana irin ɗabi'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma halaccin mutum yana da mace fiye da ɗaya ya je gurin ɗayar ba ranar aikinta ba, ya yi hira da ita, ya ɗebe kewa da ita, kai haɗin ta kama ma ya sumbaci jikinta. Wannan ba laifi ba ne ba, amma ya aure da ita shine abin da shari'a ta hana. Sannan ya nuna mana adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yadda yake rabon kwana a tsakanin matayensa. Haka kuma ya nuna mana kyakkyawar ɗabi'ar manzon Allah cikin matansa. Shi yake bibiyar su, ba jira yake so suna bibiyar su. Shi yake bibiyar su, ya suka kwana, ya suka tashi, me halin da suke ciki, me yake damun su. Ita ce ɗabi'ar magidanci na ƙwarai. Ita ce ɗabi'ar magidanci na ƙwarai. Amma bai ma san yadda gidansa ya kwana ba, bai san yadda yayansa suka kwana ba, bai san yadda aka yi kaza, duk bai san komai ba. Ba magidanci ba ne ba. Magidanci na ƙwarai wanda ya san gidansa A and Z, komai da komai ya fahimta na gidansa, ya san matsalolin matansa, ya san abin da yake damun iyalinsa. Sa a je a zauna da su, a ji matsalolinsu, a ji damuwoyinsu, a ga yadda za a yi musu maganinsu. Sai aka tashi yau ba sabulu a ɗakin nan, yara za su yi wanka in sun taso makaranta, ga shi a siya. Kaza namu zai kare, za a yi kaza, ga shi a je a so. Ai gaskiyar mu ma yau zai kare, ga shi a je a yi filin. Duk abin da za a yi a bayan sannan kafta, sai kuma ka je wajen wanda yake kwanan ta ne, shi ne adalci. Sai a zauna lafiya.
In a cikin gidansa ne duk kunya ɗaya ake haɗawa, da duk da ranar aikin ta ce, to duk abin da zai ishe ta na ranar a bata, wacce yan uwarta ta taimaka mata a yi aikin gidan gaba ki ɗaya. Allah ba mu fahimta.
Amin.
Allah taimaka su da aka dace da fata. Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم. باب في الأذان والإقامة.
Babu da zai mana bayani akan kiran sallah da kuma iqama.
Na'am.
Za a yi bayani akan kiran sallah da kuma iqama.
Na'am.
An yi bayani akan abin da ya shafi tsarki, an gama bayani akan abin da ya shafi sallah, lokutan sallah da yadda suke shiga da yadda suke fita da misali laluri da ƙara'i. Yanzu a yi bayani akan kiran sallah.
Na'am.
Lokaci yayi, an samu shigar lokaci, to me ya rage lokaci yayi? A kira sallah.
Na'am.
Shi yasa wannan fasali da zai mana bayani akan kiran sallah.
Na'am. Wal adhanu
Shi abin da ake kira da azanu, shela. Shela ita ce azanu. Azanu wa azanu min Allah ko wa rasulihi, sannan ko azifin nas bil hajj, duk yana nufin ai shela. Shela ita ce azanu a lugga, amma an ce a azanu a luggar a harshen fiqh, to ana nufin kiran sallah wanda Annabi sallallahu alaihi ya koyar da sahabbansa. Kuma ana yin sa ne da zarar lokacin sallah ya shiga. Ba a kiran sallah sai lokacin sallah ya yi, sai sallah guda ɗaya da ke sallar asubahi. Ya halatta a kira sallah kafin lokacin al'asubahin ya yi, ita kaɗai aka ba wannan. Amma duk sallah an ba a yi kiran sallar sai idan lokaci ya shiga. Sannan kuma an so a kira sallah. Ko ga shi ma wanda zai jawabi ya ce wal azanu, shi kiran sallah wajibun fil masajid, wajibi ne a gurin da ake kira masallatai. In dai guri sunansa masallaci, to wajibi a kira sallah. Wal jama'a, wajibi in jama'a sun haɗu suna neman wasu jama'un bayan su, to wajibi a kira sallah. Amma idan iyakan mu kenan, mu kenan za mu yi sallah kuma muna tare, ba buƙata a ce sai an kira sallah. Amma shi kiran sallah sanarwa ce ga wanda yake nesa ya matso, lokacin sallah ya yi. Sai sa idan duk jama'a iyakan mu kenan, to ba wajabta mana mu kira sallah ba in ba ma buƙatar wani yanzu. In ku ana san sa ran wanda bai ji ba yanzu, in an kira zai zo, wajibi a kira sallar da su. Sannan duk gari idan ya zama an haɗu za a yi kiran sallah, za a yi sallah, sai ya zama ba a samu wanda zai kira sallah ba, to duk garin ko da suna yin sallah sun saba wa Allah, dan shi'ari ne na musulunci. To ya halatta a yaƙe su idan suka kasa yin kiran sallah. Shi yasa dole a gari sai an samu kiran sallah. Shi yasa da a ce masallaci za a samu masallaci ɗaya a nan, nan kusa da shi a samu masallaci, sai wannan masallacin ya kira sallah, wannan ya ce ba sai ya kira ba zai tayar, to bai halatta ba. Dole walau kanu mutsakai, ko da masallacin jikin bango da bango ne, to dole sai wannan ya kira sallarsa, wannan ma sai ya kira sallah. Sai aka raba, aka sa a sami yalwar wato distance, tazara tsakanin masallatai, kar su zama kusa kusa, in ba yanzu da yan bid'a suka cika mutane ba. Za a masallaci anguwa da masallaci ɗaya ne ba, ko kowa ne yake zuwa. To amma tun da waɗannan yan bid'a suka gano raba kan al'ummar musulmi, shi ke nan kawai sai su ƙoƙari a gina masallaci. Ga masallacin da tsawon shekara 30 duka a unguwarsa ake sallah a gurin, yanzu nan yana wayewa ganin cewa kamar ya waye a ilimi, shi ke nan sai a kirkiri wani guri kuwa sai zama masallaci, sai a ƙara masallaci, shi ke nan sai al'umma su rabu biyu, sai wannan tsabunan, wannan tsabunan. Wa da ka duba an taso masallacin juma'a da Allah ya muke yadda ka san mutane su tsake in ana tafiya masallacin juma'a, in za a je sallar juma'a. Yanzu ba duba ka ga yadda ake sallar juma'a ba, so kowa ya ja, kowa ya ja, so ake sai an tarwatsa al'umma manzo Allah. To ɗan bid'a su suka zo da wannan abu wanda a garin nan da ba haka muke ba. Yanzu ƙasar Saudiya ka isa ka buɗe masallaci ba da izini ba.
Inda aka so kano wannan bala'in na ƙiyayya da raba kan bayin Allah da musulmi, ai Saudiya ce ta fara. Tun daga da'awar dan Abdul Wahhab aka fara wannan bala'i, har yanzu ko gashi yanzu abin yana nan yana damun su ma kansu. Har Yahudawa su zo sun ratsa sun shige su, sun zama jagororin su, suna abin da suka ga dama. Yanzu mutum yana limami a gaban haramin Allah bai sai faɗi gaskiya ba. In dai abu ya shafi gidan sarauta bai isa ba. A gaban mu nan wanda ke shugaban limaman duniya ya karyata abin da sarkin yayi na zalunci da kisan Jamal Khashoggi a gaban ɗakin Allah, sai gashi yanzu an kunyata shi, an karyata shi cewa abin da ya faɗa ba haka ba ne, wannan din da shi ne yau ya faɗa. Muna Saudiyar ake wannan abin, amma bari a gindin Ka'aba ya kare shi, ya ba da kariya, ba haka ba ne kaza duk ya faɗa. Washe gari aka saka cewa shi ne ya aikata wannan abin da ba hannun sa a gaban ɗakin Allah. To aka baka yi saka wata gaskiya ba a gaban wannan. To amma ga su duk daga nan aka tsokano wa'annan bala'o'i, duk da haka sun riƙe masallaci aka an yi an yaɗa duka kawai dan ya faɗi gaskiya akan abin da ya har kan mumbarin aka bi wani aka jawo shi, aka zane, aka ci mutuncinsa, aka zo da shi kurkuku. Mutum daga ta mutuncinsa, amma harkar addini na sallah ba sai dai ka zo ka yi musu. Amma ba nan fa yanzu shagon gidanka sai ka zo da shi masallaci, ko duk mutane a zuwa yadda cewa masallaci ne, a ci gaba da raba kan al'umma. To masallaci ko da an so a samu tazara tsakanin ko da manzo sallama yake cewa takun da mutum yake yi zuwa masallacin ba ai gafara ce ya ɗaukaka daraja a gurin Allah. Sai ba sai ga masallaci ɗaya a unguwa, a ce wannan liman ne a unguwa, shi kenan liman dan bai tashi masallacin zai tafi. Yanzu ba kuma ka rasa ina za ka kai sallah. Yawwa nan yayi, wow nan yayi, nan yayi, nan yayi, an rasa. Da kowa sai kurar da shugabancin da matsayin da waye shi ake ta kalla. Allah ya kare mu. Na'am.
Bambanci masallaci da kuma masallaci.
Eh, shine gurin da mutane suka haɗu, shine jama'a kenan. Gurin da dandazon jama'a ne, ba masallaci ne gidan ne ba. Shine inda mutane suka taru, kamar waje ne na kasuwanci da ake cin kasuwa a tashi, ba tabbataccen masallaci ba ne, kamar yadda ake cin kasuwannin ƙauye, ba tabbataccen masallaci ba ne, guri ne kawai da za ka je kai sallah a tashi. In an taru da mutane aka taru a yi sallah, to in akwai jama'a da wasu yayi nesa, a kira sallah kai ne zuwa yi sallah.
الراتبية.
Wadda take waratibati, wadda take jama'a tabbatacciya.
وأما الرجل في خاصة نفسه.
Amma mutum shi akan kansa, akan kansa.
نعم، فإن أذن فحسن.
In zai sallah ya ce bara ya kira sallah, to yayi, haka ake. In ya kira sallah ba wanda zai ce dan ne yayi. Har ma manzo Allah sallama ko da umarta cewa su tashi ma su kira sallah in suka kaɗaita a cikin badiyarsu, ma'ana a ƙauye. Kuma manzo Allah ce ku daga sautin ku da yin kiran sallah, don mutum ko aljan ko tsuntsu ko wani abu in ya ji wannan sautin naka sai ya maka shaida a gaban Allah. To da ko a cikin dabbobin ka kake, in kai kaɗai ne a daji, ta shi ka kira sallah, kai sallar ka, haka annabi ya ce. Na kai ma zuwa gida kun ka tashi za ka yi sallah azhar ka kure maka, ko kai kaɗai ne a cikin hanya kana tafiya, ka iya kwallawa kai kiran sallar ka.
نعم، ولا بد له من الإقامة.
Amma fa duk da shi kaɗai ne sai ya yi iƙama, sai da iƙama. Yau in kai kaɗai za ka yi sallah ba liman za ka wato ka da iƙama. Yanzu ko iƙaman nan ta tara mutum 170, wallahi ba su iya ta ba. Ta da iƙama ba, wallahi mutum ka tara maza 70, 100 kai, wallahi 70 ba sai ta da iƙama ba. In an zo masallah da to bismillah, to bismillah, yawa, to bismillah, ta tayar zuwa ne ana cikin tura ta wanne ta an samu jari da ya kurke ta yadda yake shiga ba dan yake fita ba, inda za a yi rufa a yi kasara, inda za a yi kasara a yi fata, ba ruwansa. Sai an tsaya shi ilimi koyar sa ake, musamman abin da ya shafi ibada da addini.
وأما المرأة.
To shi namiji kenan, amma fa ita mace.
فإن أقامت فحسن.
Idan ta yi kiran sallah, ta yi ikama, kai za ta yi sallah, to ba laifi, haka ake so kai ikama a zuci ba a fili ba. Kaga kenan mace kwata ba shaɗin ta wuce kiran sallah ba, ba shaɗin ta wuce kira sallah ba, domin sautin mar'ati auratu, sautin ma mace al'aura ne. Sai kuma kiran wato ikama, ita ikama an so mace ta yi, in ta yi ba komai, in ba ta yi ikama ba shikenan kawai tana tashi Allahu akbar ta da sallah.
Namiji aka ce ko shi kadai zai sallah dole sai ya yi iqama, amma mace ba dole ba ne ta yi iqama. In ta ga dama malama ce ta yi iqama, in ba malama ba ce ta shiru. In kai da matarka za ku yi sallah, to kai za ka yi iqama, wacce ta yi mana da iqama ba, ba wanda ya ce.
وإلا
Idan ko ba ta yi iqama ba a sallah, ba komai, sallar da ta inganta.
نعم. ولا يؤذن لصلاة قبل وقتها.
Ba a taɓa yin kiran sallah kafin lokacin ta ya shiga, ba a yi.
إلا الصبح.
Sai kawai sallar asuba kaɗai ce aka yi da kira sallah kafin lokacin ta ya.
Na'am. نعم. ولا بأس أن يؤذن لها في الثلث الأخير من الليل.
To ita ma a ƙarshen sulusun dare, dare misali awa 6 ne, to a iya raba shi gida shida, awa ɗayan ƙarshe shine ƙarshen dare, sulusi na ƙarshe, to sai a kira sallah a wannan lokacin. Ba wai ƙarfe 3 dare mutum ya tashi ranga ɗan kiran sallah.
نعم. والأذان.
Shi yadda kiran sallar yake.
نعم. الله أكبر الله أكبر.
To a jifa Allahu akbar Allahu akbar da wasali ake faɗa. Allahu akbar Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illa Allah sau biyu.
نعم. أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Dan sai kayi wasali sama, faɗuwar fataha. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Haka ake aya ta sana Muhammadu rasulullah, Muhammadu rasulullah. Shi kan zai ma san me yake faɗa ba. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
نعم. أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
ثم ترجع بأرفع من صوتك أول.
To wannan a ƙasa ƙasa za ka yi ƙasa da muryarka. Kai Allahu akbar Allahu akbar, sai kai shiru. Sai shi ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sai kuma ka ɗaga murya, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Haka za ka yi. Wato karrir shi ne biyar min sautika awwala marratan, sai ka yi shi sau biyu, sau wanda kai na farko.
نعم. فتكرر التشهد.
Sai ka maimaita tahiyyar nan guda biyu da kai.
فتقول: أشهد أن لا
Sai ka ce: ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
حي على الصلاة.
Ba hayyu ba, ba hayyu ba, hayya da fataha. Hayya ala salah, hayya ala salah.
حي على
Hayya ala falah, hayya ala falah. Sai ta hayya ala falah, hayya ala falah, hayya da fataha.
نعم. وإن كنت في نداء الصبح.
Idan a kiran sallar asuba ne kai haka, A nan kana gama hayya ala falah, hayya ala falah, sai ka ƙara:
زدت ها هنا. الصلاة خير من النوم.
As-salatu khairun min an-nawm, as-salatu khairun min an-nawm.
نعم. لا تقل ذلك في غير نداء الصبح.
Ba za ka taɓa faɗin wannan kalma ba sai a kiran sallar asuba. Kai aka yi daga wani haka. Sallar asuba ne kawai aka yi daga haka. Shi ma ko sai alfijir ya keto, banda yan bid'an mu na yanzu. Su duk abin da musulmi suke ji sun saba wasu. Saboda tushen yahudanci ne a saba wa musulunci.
الله أكبر الله أكبر.
Allahu akbar Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
Marratan wahidatan, ka karanta shi sau ɗaya. Wannan shine kiran sallah.
والإقامة
Amma ita iqama Sau ɗaya ake karantawa, sau ɗaya ake yi.
وتر.
Kiran sallah ne ake yi sau biyu biyu, amma ita iqama sau ɗaya ne.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah, shikenan haka ake iqama. Wannan ita ce iqama. Allah ya samu gani. Sai da fatil amal bi salawat al-mafruḍa, yadda ake yin sallah da yadda ake gabatar da sallah, salloli na farilla. Allah ba mu fahimta, Allah ba mu gani.
اللهم صل على سيدنا محمد والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
نعم. وعن أبي بردة.
An karɓo daga Abi Burdat al-Aslami.
نعم.
Ana Abi Musa al-Ash'ari, kuma ya karɓa daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare da gare shi, ya ce:
خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة.
Mun fita wani yaƙi tare da Annabi.
نعم. ونحن ستة نفر.
Alhali mu shida ne tare da Annabi.
نعم. بيننا بعير.
Na aka ke wallahi raƙumi ɗaya muke hawa, wannan ya hau ya ba wannan, wannan ya hau ya ba wannan. Fa nake bat aqdamuna, har sai da kafafunmu ta fashe ta soshe.
نعم. ونقبت قدمي.
Kadamaya, haka nan didiga digai na biyun nan sai da suka soshe duk suka faffashe.
نعم. وسقطت أظفاري.
Kai ba ma soshewar sai ba, har farcen kafa ta sai da dinga fita. Ina kake tunanin wani wai kai na kake tunanin wai ka gaji a aikin Allah? In kai zamanin Annabi muke, za mu rayu, za mu rayu tare fa da Annabi ake, uban gayyar, jagoran na halittar Allah, amma ya hau ya sauko, su hau su sauko, saboda iya mu'amala ta manzon Allah. Shi ya ce kafarsa har fashewa dai, ba fashewa ba, farcen sai da ya cire. Ya Allah, ya Allah, kai da mutane ne wannan, wani irin mutane ne, wace irin halitta ce ta Allah wannan, wace irin halitta ce ta Allah wannan. Allah ba mu albarka.
Amin. نعم.
Fakunna na lubbu ala arjulina hiraka, ya ce da Annabi ga haka ya ba mu shawara, to mu dinga daura wato kyalle akan kafa mu, muna daurewa ma, dinga sa kyalle muna daura kafafun mu da su. Fa summiyat gazawat zatin riqa'i, dalilin da yasa ka kira wannan yaƙin da muka fita da Annabi yaƙin daura ganye a wato tsumma, yaƙin daura tsumma.
نعم. بما كنا نعصب على أرجلنا.
Saboda irin abin da muke daurawa a kafanmu na wannan dogon mokaran da muka tattara.
قال أبو بردة.
Abu Budar ya ce:
فحدث أبو موسى بهذا الحديث.
Abu Musa sai wata ran yake ba da labari, ya ce, Abu Budar, to ka tuna ranar da muka yi wannan abin da manzon Allah?
نعم. ثم كره ذلك.
Oh, Abu Budar shi ba bai ji daɗi ba, dan me za a tura wannan asirin? Me wannan abin da manzon Allah ko a zo ana faɗa? Ai wani zuciya sai ta roro ma.
وقال: ما كنت أصنع بأن أذكره.
Sai ya ce: Wallahi ne ba ina sana ba ne na faɗa maka shi, kawai abin ne ya zo mun shi yasa na faɗa, amma ba wai na so in faɗa da in nuna matsayin yadda muka zauna da Annabi ba ne. A yi haƙuri, Abu Musa yake ba Abu Guda ta haƙuri.
قال: كأنه كره أن يكون شيئا من
Ya ce: amalihi abu yana jin tsoron kare bayyana aikin da suka yi da shi tare da manzo Allah ya zamo ne ya tashi shigo ciki.
نعم.
Sai sa yana masa, dan me za ka yi mana ni abu mu da Allah ko mu kana faɗa mutane abin da muka yi, sai abu ne muka yi tsakanin mu da Annabi. Me ya kuma za ku tsaya kuna bayani mutane? To mutane so muke su ji abin da muka yi, ya kar ta shigo ciki. Yanzu ba muka yi so kake a bara, so kake a yaba, so kake a ai an yi ai jinjina. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin.
وعن عمرو بن
Yasa wannan yana daga abin da ake nema, kitmanul a'malus salihah. Bawa in yi aiki na gari kawai yayi dan Allah. Inna ma nutimukum li la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Ba ruwanka da wai a yabe ka ko a ce an jin a kai ƙoƙari ne, haka ake buƙata. Don wa kake ne? In duk mutane sun cika suna jinjina ko abun Allah banza ne abin da kai ne, amfanin rayuwar me wahala? Ka wahalar da kanka, ka wahalar da energy ka ɓata lokacin ka, wani kake so ya yabe ka? Ba abin da yake maganta maka wanda zai yabe ka sai dai wannan yaban ka. Bayan nan ko ba wani abu da zai maka, wanda zai maka ne rabbul izzati. Ka nemi yadda sa, nemi yadda sa. Mu kyala mutane, mu bi ubangijin mutane, sai mu zauna lafiya. Amma muka saki Allah muka kama mutane, to za su wahalar da mu ko ba za su biya mana bukatun mu ba, sannan mun bata da mahaliccin mu. Ko me za ka duba Allah.
وعن عمرو بن بفتح التاء.
Daga Amru dan Taglib. Da fata ta'i wanda take mai dugo.
نعم. وإسكان الغين.
Da yi wa gainin nan ɗauri tasga Wanda take mai dugo.
المعجمة. وكسر اللام.
Da yi wa lamun nan kasra, tagli ba ta galaba.
نعم.
رضي الله
Allah ya kare da ga wurin bin Tagliba.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Yace hakika manzo sallallahu alaihi wa sallama an zo masa da wata dukiya ko waɗansu bayi.
أتي بمال أو سبي فقسمه.
Sai ya rarraba bayi, ya ba da wannan, ya ba da dukiya, duka ya rabar da su.
فأعطى رجالا.
Sai manzo Allah ya ba wa mutane wasu.
وترك رجالا.
Sai ya hana wasu, kai ya kawo.
نعم. فبلغه أن الذي ترك أته.
Sai labari ya zo, sai Abdullahi duwa da duwa da baka ba su ba ma suna nan suna ƙananan maganganu haka ya rasu, dan me ba ba su, kuma an san suna cikin buƙata. Mu da muke tare mu ya fi kamata a bawa, amma an je sai na waje ake ba, ko ba a irin wannan mutane. Eh, kaga wanda da wallahi ni da nake tare da shi ba zai iya bani ba, sai dai ya je ba na waje. Ko ba don kana dan uwa mu da shi ko daga kai shi kake kalla ya baka, ka manta da wanda ya bashi. Dabara bai zo kai da shi ba, dabara ya fi ka ba, kawai ya samu, kawai ganin damar Allah ce ya bashi. To kai manta kai da Allah, ko kai da Allah ya manta da kai ne ba zai iya maka ba. A kuma zuwa ga Allah. Sai manzo Allah ya ji labari suna magana cewa ta kai su yau da su da kullum suna cikin buƙata.
فحمد الله.
Haba, annabi na jin haka ya ba su su halaka, sai ya dawo masallaci.
نعم.
Yayi gode wa Allah, yayi yabo ga Ubangiji. Sai manzon Allah ya ce
ثم قال: أما بعد.
Annabi ya ce amma ba, to bayan yabo da salati da taslimi ga Ubangiji.
نعم. فوالله إني لأعطي الرجل وأدعو الرجل.
Yanzu Allah ce na rantse muku da Allah, ina ba wa wani in hana wani.
نعم. والذي أدعو أحب إلي من الذي أعطي.
Wanda na hana na fi ƙaunarsa a zuciyata akan wanda na bawa. Daidai.
ولكني إنما أعطي أقواما لما أرى في قلوبهم من الجزع والهلع.
Da yawa waɗanda nake ɗauka nake ba, ina ba su ne don gudun ƙorafinsu da yaukacinsu da ƙosawarsu, shi yasa sai ɗauka an ba su don in toshe kansa halaka. Kai kana san ka cika da imani, baka buƙata a jina ni kake so kawai. Ko a cikin mutane akwai wani shi wanda ba in dai ba shi kai ba to zai zage ka, kuma duk abin da kake yi da shi wannan abin da zaka ba shi yake kalla, ba ruwansa da mu'amalar ka da kai. Wani ko me kake da shi babu ruwansa, kai zatin kanka in yake kalla, sai shi ya kai yake so kawai. To da ka ba shi ko ka ba shi na kama zai ba kai ba ka ko da shi kuma a kawai me za ka ba shi, in ba za ka ba shi ba za a zauna lafiya. Akwai wannan a cikin mutane ba za ta ce na kan ba wa wanda na ba shi nake ƙauna da yawa ba, sai na hana wanda na fi so a zuciyata, sai in hana shi, sai in ba wancan dan kada ya halaka zuciyarsa ta raya masa mummunan abu, sai mu bar shi.
وأكل أقواما.
Wa akila aqwaman ila ma ja'ala Allah fi qulubihim min al-ghina wal khair. Ko nakan kauce wa wasu saboda me? Irin abin da Allah ya sanya musu wajen zuci a cikin zukatansu, ba sai na ba su ba. Wala in taka kuɗi kake yi, wani yana tare da kai babu ruwansa da kuɗinka. Takawa kana da wala ba ruwansa da kuɗinka, ko kallon sa ba zai ba, kai yake ta kalla. Yanzu Allah ka duba ka ga wawan sarki da ake cewa, ko babu wawan sarki? Akwai irin wannan ko wannan fadawan wanda suke gaban sarki, yan gaba gaba, ina ruwan su da wani kayan sarki, ina ruwan su duk wani abin da su kawai sarkin ne a gaban su. Kai ne kake takama sarki ya baka hular sa ko takalmin sa ko wani abu nasa dan ya zama maka abin ado, amma shi ba kawai yake kalla, ba ruwansa da abin da sarki ya mallaka. Kawai to a cikin waye masoyi? Da wanda yake son ka dan abinka, da wanda yake son ka dan Allah, waye masoyi? Wannan kasan duk soyayyar da yake ta ƙarya ce, in ka hana shi zagin ka ne. Wannan ko baka ba shi ba ma zai iya yi dan ya toshe maka wannan fara. Waye masoyi? Akwai tankyale shi ba masoyi ba ne ba, abokin mu'amala ne kawai, amma ba masoyi ba ne. Masoyi wanda baya son abin ka kai yake so. Kai ko a wasan mata ka gwada mana wanda take son abin ka ba son ka take ba, amma wanda take son ka dan Allah ba ta damu da abin da kake da shi ba. Ko me kake da shi za ta iya take shi ta wuce, saboda ba shi take kalla ba. A ko da ita kuma in fa ba wannan abin ma ko ka aure ta wallahi ka sake ta, ba kai take so, wannan ne ya kawo ta. To haka ma a cikin mutane Wanda kake mu'amala da shi yana son ka dan abin da yake mora daga wajenka. Idan ba wannan, ba shi da alaka da kai. Akwai wanda shi ko ba komai a tare da kai, amma yana son ka, yana kuma ƙaunar ka. Wannan ce to nakan hana waɗanda na fi so in ba waɗanda ba su kai soyayya samu na ba, don gudun kar su halaka, zai ɗauka mu ba su.
منهم عمرو بن تغلب.
Daga irin waɗanda nake bawa wannan akwai aure da su.
قال عمرو بن تغلب: فوالله ما أحب أن لي بكلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر يعني.
Sai Amru bin Taglib ya ce: Ya ce na rantse muku da Allah, kalmar nan da annabi ya ce ina cikin wanda yake ƙauna, ya san ba wani abu ya sa muke son sa ba, dan Allah muke ƙaunar sa, to ta fi min da duk abin da annabi zai bani a duniya. Kaga shi ya samu tabbas yana son annabi dan Allah. Shi yasa su bai suka kalli wannan hadisi suke magana, su suna bin Allah ba dan wuta ba dan aljanna ba, imani ne kawai. Amma sai ka zo na cikin don me kake bautar ka zama kaza, shakar shasha kai ne doro ba ka da ilimi, ba ka da fahimtar addini, kai ne sakar ba san addini ba. Yanzu idan Allah bai da wuta bai da aljanna, ba za a bi shi ba kenan. Ba wanda yake kayi laifi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sun yi laifi ana dan sun so shi dan wannan abu, yana ba su ne dan me? Kada su halaka. Shikenan, kayi ibada, Allah ya ga aljanna kake so, sai ya baka. Kayi ibada, tsoron wuta kake, sai ya kare ka daga ita. Amma akwai wanda ba ruwansa da wutar, ba ruwansa da aljannar, Allah yake nema. Yau Allah yake shiga wuta, zai ce na gode Allah, zai san kawai. Tabo aljanna ce na gode, zai tafi, ba ruwansa, shi Allah yake dubawa. Waye masoyi? Da wanda yake son kayan Allah da wanda yake son Allah. Sai za ka ce wallahi kunarin addini yana gun sufaye, kunarin addini yana wajen sufaye. To yanzu Allah bai da wuta, bai da aljanna, shi kenan sai ya ki bauta masa, bai zama ubangiji ba kenan. Sai dai zai maka azaba, dan zai baka wani abu ke zai zama ubangijinka. To baka cika masoyi ba. Haka Rabi'a ta da wuya take jiya tafiya da sauri. Ni da nake sallah da nake azumi ba dan tsoron wuta ba dan tsoron aljanna ba, ba dan kwaɗayin ta ba, ni dan Allah ne kawai, ya cancanci in bauta masa. Ya zai yi da ni ko shi ya sani. San da yake na sani ya aka yi, na san abincin da aka ci aka haɗa ya zama maniyin da aka yi da shi, na san furen da aka ɗanɗana ya zama shi ne silar da ya zama ruwan mani da aka yi, ban sani ba. Kuma ya zai gobe sani ba. Wa ni na ne kawai shi nake so. Soyayya dan Allah ke. Kuma cikin mutane da yawa za ka yi ta haɗuwa da irin wannan. Kai wani shi in dai ba zai samu ba babu ruwan to wani ya ce ba masoyi ba ne, masoyi ne na abinka, amma ba kai yake so ba. Soyayya ka na Allah, yana ƙaunar ka ne dan Allah, ko ba ka da shi, ko ba ka da shi, yana ƙaunar ka.
رواه البخاري.
Buhari ya rawaici wannan hadisin.
الهلع هو أشد الجزع.
Hala'u Shine tsananin kosawa.
وقيل الضجر.
Suka ce ba kosa ne, shine ake kira sajaru.
وعن حكيم بن حزام رضي الله عنه.
To an karɓo hadisi daga Hakim bin Hizami, Allah ya kare da gare shi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اليد العليا خير من اليد السفلى.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, hannun da ya bayar ya fi hannun da ya karɓa.
وبدا
Kokari ka dinga badawa, kar ka ƙoƙari a dinga baka. Kullum kai sai dai a baka. Allah ya ƙoƙari ka dinga badawa. Da wa'annan jama'a da yawa suka fi mu. Jama'a da yawa suka fi mu saboda ungo. Mu ba so muke a ce mana ungo ne, ba wai kake yi ungo ba. Da iya abin da Allah ya baka kai ungo. Wa dabi man ta'ud. Duk abin da zaka fara, to fara da na gida.
وخير الصدقة ما كان عن ظهر غنى.
An zahar gina. Mafificiyar sadaka ita ce wadda aka yi ta a wujiyar wadatuwa. Wadatuwa.
ومن يستعفف.
Ma'ana kana da buƙatar abu kuma ka bayar. Ba wai ka koshi da shi ba. In ka gama cin abinci, ka koshi da abinci, ka ɗauka ka ba da. To Allah ne to amma ba ka bayar ba dama ya zaka yi shi. Ko dai ka zubar ko ka wuce lalace. Don ka ɗauka kamar bai kai. Sanda kake buƙata sai za ka ɗauka ka ba da.
ومن يستعفف يعفه الله.
Amma duk wanda ya kame bai roki mutane ba, Allah zai bashi mafita, zai kamar da shi shi ma a cikin lamarinsa.
ومن يستغني يغنه الله.
Wanda duk ya nemi wadatuwar Allah, Allah zai wadata shi. Wanda ya nuna talaucinsa ga Allah, Allah zai wadata shi. Wanda kuma ya nuna talaucinsa ga mutane, Allah zai ci gaba da tsiyata shi.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi.
وهذا لفظ البخاري.
Wannan lafazi ne na Imam Bukhari.
ولفظ مسلم.
A hasara, amma lafazin Imam Muslim din ya fi wannan takaitawa. Sai sai ko wai raga nuna mutane kai talaka ne, wani matsiyaci ne, wanda ba go mutane kai ƙoƙari kai ka nuna gwargwadon abin da Allah ya baka. Yau ba ya ka nuna tsiyata mutane za su yi maka ba. Kawai ka nuna kai iya mawadaci ne gwargwadon abin da Allah ya wadata ka shi. Allah ya wadata mu. Allah ya ba mu wadatar zuciya. Allah ya yi mana. Allah ya yi mana. Allah ya gyara zakata.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله. سبحان.